الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البر والحضر، فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى. Wannan ana kyamara da wannan. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا ثرى، يعلم السر وأخفى ويسمع عنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بقي قوة شوال، هكذا hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin da daidai da 1 ga watan 7 shekara 2017, a wannan masallaci mai sunan masallacin SMC Quarters. Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan daidai lokaci da za mu ilƙa'in karatu wanda ba shi da yawa, domin lokacin da aka bani ba zai wuce minti 55 ba, la'akari da wato wasu daga cikin kafofi na watsa labarai za su yi amfani da wannan karatu wajen yaɗa shi. Allah nake roƙo ya mun tofiki wajen faɗan abin da yake shine na daidai da kuma yin aiki da shi. Wannan shine karatu na farko tun daga dawowa ta daga Sokoto. Da yawa wanda suke bibiyar tafsirin mu tun daga shekara ta 2010, Allah ta'ala bisa ga tsarinsa da ya tsara wanda ba a iya kauce masa in ya tsara ga yadda za a yi abu, ƙarƙashin jagorancin babban malami wato fadilatul doktor wato Muhammad Mansur Ibrahim, na je Sokoto na gabatar da tafsiri bana a can, wanda za mu ci gaba da billa can kuma mu ga yadda hali zai. Da haka wannan ita ce karatu na farko bayan dawowa ta daga Sokoto. Jiya an shirya akwai karatu a masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi Tudun Wada, mai taken "Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi", kowace rai ta duba ta gane mai ta gabatarwa da kanta dan gobe. Amma Allah cikin tsarinsa da ya tsara bai kaddare mu da yin karatun ba, da haka insha Allah za mu sake yunkuri na biyu mu ga yadda karatun zai yiwu. Kuma mun dawo da izinin Allah, in dai ba uzuri na tafiya bai sake gittowa, karatu za mu ci gaba da yi da izinin Allah, don ba mu da aikin yi sai shi, daga karatun kawai sai kuma karantarwa. Abin da aka ce za a yi magana a kansa, aƙidar musulmi. Shi addinin musulunci na farko ni'ima ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa haka ayoyi guda biyu. Ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Zaid bin Haritha, kasancewarsa yana daga cikin bayi da suka shiga musulunci a farko, Allah ya tunatar da shi ni'ima guda biyu cewa ittaqul lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi.
Ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙarar sai an gyara shi, ba haka ba zai lalata rikodin ɗin nan gabaki ɗaya. Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa akan wanda kai masa ni'ima, sannan kai ma kai masa ni'ima. Shine da ba musulmi ba ne, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa shiga musulunci. To sai Allah ya faɗi wannan a matsayin ni'ima. Mutum ya waye gari yana musulmi, wannan wata ni'ima ce babba wanda ba za ka gane haka ba sai kana yawo a doron duniya tukunna. Wani malami ya yi yawo a kwanan nan da ya zo rubuta littafin mujallabi guda biyu, ya sa masa suna Addiyanatu wal Mazahibul Mu'asira, wato addini da kuma sababbin hanyoyi da aka kirkiro a duniya ake bauta musu. Addini da kuma sababbin hanyoyi da ake ainihin wato kirkira ake bauta musu a duniya. Cikin inda ya kewaya ya samu akwai inda ya je samun maciji suke bauta ma, akwai inda ya je samun ruwa suke bauta ma, akwai inda ya je samu ayaba suke bauta ma, akwai inda ya je samu kwaɗi suke bauta ma, akwai inda ya je samu macizai suke bauta ma, akwai inda ya je samu jemagu suke bauta ma, wasu saniya suke bauta ma, wasu bautar rana suke, wasu bautar wata suke yi. Amma kana musulmi sai Allah ya maka arzikin bauta ma Allah shi kadai, kar ka haɗa shi da kowa. Ba kuma yadda za a yi hankalin bawa ya iya kwanciya a wannan dauran duniyar matuƙar ba Allah kaɗai yake bauta ma ba, bai haɗa shi da kowa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, sai ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To a ƙarƙashin wannan akwai aqida da musulmi suke kanta a duniya yanzu, ita kanta mai kyau, akwai aqidar da take fasida. Idan ana maganar aqida, ba wai sunan ƙungiyoyi ba shine aqida, a'a, ba sunan ɗariƙa da sunan izala da sunan kaza ba shi ba ne aqida. Abinda kowanne a ɓangaren su ya yadda da shi zai bauta ma Allah ya mutu akan shi, shi ake kira aqida. Yana da kyau mutane su gane wannan. Da haka akan ce wato aqada ya aqidu ko aqada, ainihin wato ya qa'adu aqadan wa uqdatan, shine min al-aqdu, daga kullu abu ne, wat tawfiq wal ihkam wal rabt bi quwwatin, shine idan ka kama abu ka daura shi da ƙarfi sai a ce al-aqdu, kullu abu. Allah ya faɗi wannan a cikin ayoyin Qur'ani da dama, ya ce mana wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala. Sai ya ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa alamu anna Allah ghafurun halim. Sannan ya ƙara faɗa ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan, sai ya ce fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Sannan ya faɗa ya ce wa likullin ja'alna mawali mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, sai ya ce walladhina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Sannan ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. To shi yasa Annabi Musa ya addu'a ya ce qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah ka kwance kullun da ke harshe na ta yadda za a iya fahimtar magana ka. Dan haka Allah madaukakin sarki ya sake ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku wa'inda kuka yi imani ku cika ainihin wato alƙuran ku da kuka yi kulle kulle a kansu. Shi yasa Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil uqad, da sharrin mata wanda suke yin tofi a cikin kulli. Da haka malamai sai suka ce to akwai al-aqdul hissi, akwai al-aqdul ma'anawi. Al-aqdul hissi shine a kamo wani abu daga can zuwa nan a daura kowa yana kallo, wannan shine al-aqdul hissi. Al-aqdul ma'anawi kuma a ce an kulla abu amma kowa bai ga me aka kamo daga nan zuwa nan aka daura ba.
Shi yasa sai a zo wajen aure a ce an kulla aure, amma ba ga abin da aka kamo daga can zuwa can ba sanda za a daura auren aka kulla. Da haka wannan al'aqadul ma'anawi kunni ne ma'anawi. Da haka abin da zuciyar dan adam take kudircewa dan ta bauta ma Allah da shi, tunda kudirin ba ganin sa ake ba, dan haka wannan al'aqadul ma'anawi ne, kulli ne ma'anawi. Da haka malamai suka ce idan an ce aqida a yare na musulunci shine ma yanqidu alaihi qalbul mar'i, abin da zuciyar dan adam ta kuɗin cewa ya jismu bihi, kuma zuciyarsa ta yanka akan shi. Akwai wanda zaka ji sun ce wai su ba ruwansu da kowace aqida, ƙarya suke. Wallahi bai taɓa yiwa sai kana kan wata aqida. Idan ka ce Abubakar mutumin kirki ne, to wannan aqida ce. In ka ce Abubakar ba mutumin kirki ba, to wannan aqida ce. Idan ka ce Umar mutumin kirki ne, wannan aqida ce. In ka ce Umar ba mutumin kirki ba, to wannan aqida ce. Kuma bai yiwuwa ka ce kana musulmi ka tsaya tsaya tsakiya, a tambaye ka mai zaka ce kan sayyidi Abubakar, ka ce to sai wallahi baka sani ba, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, Allahu a'lam. Bai yiwuwa. To da haka mutum ya ce shi ba ruwan shi da aqida yana musulmi, to wannan yana nuna cewa kawai bai ma san abin da yake ba a rayuwar shi. Ka san akwai wanda zaka ga cewa wai su ba ruwan su in dai magana aqida ce, to ba su san abin da suke yi ba ne, shi yasa suke faɗa wannan magana. Bi haythu la yatatarraqu ilayhi shakk, ta yadda zaka kudirce abu kudirce wanda shakka bai bujuro masa. Fa hiya al-iman al-jazim, shi mai imani yanki, alladhi yatarattab alayhi al-qasd wal qawl wal amal bi muqtada, wanda ainihin wato akan wannan ne wato imani ne yanke ke kulluwa a kansa ta hanyar manufa ko magana ko aiki da abin da mutum ya wato kudirce. Al-imam allama hujjatul islam Abu Jafar al-Warraq al-imam al-Tahawi ya faɗa ya ce hada dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine bayanin aqidar ahli sunna wal jama'a ala mazhabi fuqaha al milla, akan mazhabobin malaman fiqh guda huɗu: Abi Hanifa, an-Nu'man bin Thabit al-Kufi wal jama'a, wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, wa Abi Abdullah Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'in. Wannan ita ce aqida. Da haka sai yake cewa wa ma ya'taqiduna, da abin da suka kudirce a zuciyarsu suke bauta ma Allah da shi, min usulid dini, na usul na addini, wa yadinuna bihi rabbal alamin, kuma suka bauta ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala akan shi. Wannan shi ake ce masa aqida. Daka duk abin da zuciyar kowa ta kudirce ya je bauta ma Allah akan shi, to wannan shi ake ce masa aqida. Kar ka ɗauka cewa wai ko sunan ƙungiyoyin ne. A'a, ɓangaren ‘yan izala akwai abin da suka ƙudirce a zuciyarsu suka yadda za su bauta ma Allah da shi, to wannan abin shine aqidarsu. Bangaren ‘yan ɗariƙa akwai abin da suka ƙudirce suka sa a zuciyarsu za su bauta ma Allah da shi, wannan shine aqida. Bangaren ‘yan shi'a akwai abin da suka ƙudirce suka sa a zuciyarsu za su bauta ma Allah da shi, wannan abin shine aqida. Bangaren ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato, akwai abin da suka ƙudirce suka sa a zuciyarsu za su bauta ma Allah da shi, wannan aqida. To ko dai dama zuciyar mutum ta ƙudirce abu mai kyau ko ta ƙudirce abu mara kyau. Wanda Allah ya taimake shi zuciyar shi ta ƙudirce abu mai kyau, ya bauta ma Allah da shi, ya koma zuwa ga Allah, ya sadu da shi lami lafiya, to wannan ya ƙudirce aqida ingantacciya. Wanda zuciyarsa ta ƙudirce abu mara kyau kuma yana ganin bauta ne ga Allah, ya bauta ma Allah akan haka ya koma zuwa ga Allah, to ya mutu da aqida fasida. Shi yasa a ƙarƙashin wannan dole sai ka samu aqida ingantacciya wacce ta dace da littafin Allah da karantawar Annabi Muhammad akan fahimtar mutanen farko, su ne sahabbai da ɗalibansu. To wannan ita ce aqida ingantacciya wacce Allah zai karɓa. Aqidar da ta saba ma wannan ita ce aqida fasida, wacce in mutum ya bauta ma Allah aka tafi lahira, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa ba. Domin kowane abu a duniyar nan sai ka samu akwai negative, akwai positive. Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, wanda ba shi da nabi. Shi yasa kana cewa aqida mai kyau, to akwai kishiyarta, aqida mara kyau.
Kana cewa imani, to sai ka samu kishiyar imani. Da ka ce musulunci, sai ka samu kishiyar musulunci. Da ka ce duk abin da ka faɗa, sai ka samu akwai kishiyarsa. To da ka ce aƙida mai kyau, to akwai kishiyar aƙida mara kyau. Wani daga cikin bayan Allah ana ce masa wato a Sheikh Mulla Umara, ɗaya daga cikin 'yan shi'a ne wanda yake aƙidar shi'anci a da, daga baya sai ya tuba, sai ya bar aƙidar. Da ya tuba ya bar aƙidar, lokacin da ya bar ta sai mutane suka yi masa ca, ya ga an taso kamar za a cinye shi, kamar za a haɗe shi. Sai ya rubuta wasu baituka guda 20 da wani abu. Ciki yake faɗa, yake cewa mutanen da suka yi masa ta, ce musu: "In kana tabi'u Ahmadin mutawahiban, fa ana al-muqirru bi annani wahabi." Domin an tiran masa an ci ya zama wahabi. Sai ce in dai bin Annabi Muhammad da na koma yanzu shine wahabiyanci, to ku faɗa mu duk duniya ta ruwaito wannan ta riƙe daga gurina, daga yanzu ni ba wahabi ne. Yace musu: "An fi sharika anil ilahi, falaysa li rabbin suwal mutafarrid al wahabi." Ina kore ma Allah abokin tarayya, bani da wanda zan bauta ma sai Allah nan wanda ake kira wahabi. Yace: "La qubbatun turja wala wasanun wala qabrun wala sababun lahu min al asbab, kalla wala hajarun wala shajarun wala ainun wala nusbun min al ansab." Yace: "Aidan walastu mu'allaqan li tamimatin aw halqatin aw wal'atin aw nabi, la raja'i naf'in aw li daf'i baliyatin, Allahu yanfa'uni wa yanfa'u ma bi." Wannan ita ce aqidar shi. Yace babu wani kabari ko wani gunki ko wani abu da na ɗauka yana da tasiri wajen sababin ya zama zai iya janyo man arziki ko ya tunkuɗe min bala'i. Yace ni bana ɗaura laya, bana kaza, bana kaza, bana kaza, li raja'i naf'in, dan ina tsammanin wani amfani, aw li daf'i baliyatin, ko in na ɗaura wannan abin ya tunkuɗe. Yace Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi. Aqida ta kawai na yarda Allah shi kadai ya isa ya amfanar da ni, kuma shi kadai ya isa idan cuta ta zo ya tunkuɗe min ita. Sannan ya ce: "Wal ibtida'u wa kullu amrin muhdithin fi ad-din yunkiruhu ulul albab." Biɗa da duk wani abu da aka kirkiro da sunan addini, duk wani ma'abucin hankali da ya san ya kamata to yana musun wannan a cikin addini. Sai ya ce: "Arju bi anni la uqalibuhu wa la ardahu dinan wa huwa ghayr sawabi." Yace ina fatan babu yadda za a in yadda da shi ko in yi kusa da shi, ba kuma zan yadda da shi a matsayin addini ba, saboda wannan ba daidai ba ne. Sannan ya ce: "Wa a'udhu min jahamiyatin anha atat bi khilaf kulli mu'awwilin murtab wal istiwa, fa inna hasbi qudwatan fiha maqal as-sadati al-anjab." Sai ya ce ina kuma in yadda da maganin jahamiya da suke yin tawili akan sifofin Allah subhanahu wata'ala. Sannan maganin istiwa'i, ya ce ina da shugabanni da nake yin koyi da su. Sai ya ce wayannan su ne ash-Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa wa Ibn Hanbal taqil awabi. Sune al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, sannan al-Imam Ahmad bin Hanbal, sannan sai al-Imam Abu Hanifa. Sai ya ce amma wa bi asrina man ja'a mutaqidan bihi sahu alaihi mujassimun wahabi. A wannan zamanin namu da ka zo ka kudirta aqida irin ta Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali, ya ce to duniya sai ta yi ca a kanka, sai kaga ana kiranka da sunaye daban-daban. Sai ya ce ai dama annabi ya faɗa cewa ja al hadithu bi gurbatil islam falyabki al muhibb li gurbatil ahbab. Hadisin annabi ya zo cewa addini bako ya fara kuma zai koma ainihin wato bako kamar yadda addinin musulunci ya fara. Ya tabbata a cikin littafin Isbatu Sifatul Ulu na wato Abu Muhammad Muwaffiquddin Abdullah bin Ahmad bin Muhammad Ash-Shahid bin Qudama Al-Maqdisi. Ibn Qudama Al-Maqdisi ya rasu shekara ta 620. Ya kawo wani asari wanda malamai suke ta magana akan asarin. Akwai abin da bai inganta ba sanadin, amma ya inganta ta ɓangaren ma'ana. To ko da wannan ko ba wannan, haka abin yake. Al-Imam Shafi'i, ɗaya daga cikin waɗannan malaman mazahibu ɗin guda huɗu, yake faɗa, shi wannan mutumin Alƙasim Al-Muqri yake faɗa cewa Wato qala shaykhul islam wa akhbarana Abu Mansur Muhammad bin Ali bin Muhammad bin al-Hasan bin Sahar bin Khalifa qala haddathani jaddi Muhammad bin al-Hasan bin Sahar bin Khalifa حدثنا أبو علي الحسين بن هشام بن عمر البلدي قال سيتي هذه وصية محمد بن إدريس الشافعي. Wannan ita ce wasiyar Muhammad bin Idris Shafi'i, al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i yana daga cikin Ahlul Bait wanda suke bibiyar karatuttukan mu a baya. Akwai mutum shida da na faɗa nace sun yi kama da Annabi Muhammad. Ɗaya biyar, ɗaya mace, mutum biyar maza. Kakan al-Imam Shafi'i yana daga cikin mutanen da suka yi kamanceceniya da Annabi, ta yadda da za ka hango shi yana zuwa daga nesa, musamman in ganin mutum ya fara matsala, zai ɗauka cewa babban mai gida ne yake zuwa. Da haka al'imamu Shafi'i, da yawan mutane ba su sani ba, Ahlul Baiti ne, yana da alaƙa da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce wasiyarsa da yayi yana kan gado na mutuwa kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace ausa al-Imam Shafi'i yayi wasiya kafin ya bar duniya cewa annahu yashhadu an la ilaha illallah, shi yana shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Allah wahdahu, Allah shi kaɗai yake. Wannan ita ce aqidar mu wadda muka sa a zuciya muke bauta ma Allah da ita. Akan wannan babin kuma duk wanda baka tunanin za ku rikici da shi sai kun yi. Tunda Allah ya fara aiko annabawa tun daga Annabi Nuhu har zuwa na ƙarshe, akan wannan ake rigima. Shi yasa Allah yake wal qad arsalna ila Samud akhahum Salih, yana zuwa ya ce musu ani ibudullaha fa idahum fariqan yaktasimu. Da ya ce a bauta ma Allah kar a hada shi da kowa, shikenan kai sai gari ya dare gida biyu aka haure rigima, saboda wasu sun yadda da bautar Allah shi kaɗai, wasu kuma ba su yadda ba. Har gobe nanatawa suke Allah ɗaya. Yanzu duk su wani da wani a watsar da su a ce a riƙe Allah ɗaya. Nanatawa ake wai Allah ɗaya, wai Allah ɗaya. Bayan ko in ƙarfi ne yake sawa abu wani ko izza, to duk wani wanda ka san yana da ƙarfi ko izza, in dai a gaban Allah ne ya faɗi, shi ba kowa ba ne. Dan me zaka zo zaka shiga sallah, sanda zaka fara ta kace Allahu akbar, kai kun kai takbiratul ihram, sai da ka ɗauki duniya kai watsi da ita a bayanka, kace babu wani wanda yake da girma a gabanka in ba girman Allah ba. Sanda zai halicce ka babu wanda ya bashi gudunmawa wajen halitta ka, ya kawo ka duniya ya ce ka bauta mai shi kaɗai kar ka haɗa shi da kowa, kuma a ta turka turka da kai kana ta maimaita kana cewa Allah ɗaya, Allah ɗaya. Yanzu duk su wane da wane da wane da wane ana maganan Allah, kana ta maganan wai wane da wane da wane. To ko Annabi yana zaune aka ce insha Allah wa shi, ya ce insha Allah wahdahu, in Allah ya so shi kaɗai ya ga dama. Yace a ja'altani lillahi niddan, so kake ka sani in zama kishiya ga Allah? Allah ya cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. An buga misali, kowa ya karkada kunnen shi da kyau. Yace innal ladina tad'una min dunillahi, wa'inda kuke kira idan buƙata ta taso muku ku kama su ku saki Allah. Allah ya ce lan yakhluqu zubaban, wallahi ba za su yi halitta ko da kuda ba. Mutanen farko da Allah ya halitta da na ƙarshe da za su zo da annabawa da waliyai duk su taru, wallahi ba za su yi halitta ko guda ba. Domin ijadul khalqi min al-adam, banda Allah babu wanda ya sai wannan. Shi dan adam sai dai at-taswir, wannan teburi ne ya har hado wannan, ya har hado wannan, ya samar da teburin. Amma a kirkiri halitta daga babu, Allah kaɗai ke yin wannan. Dan adam daga me? Daga ƙasa. Ƙasar daga me? Daga babu. Allah kawai ce mata kun samu, sai ta samu ƙasa. Mala'iku daga haske, hasken daga me? Daga babu. Kawai Allah ya ce hasken ya samu, sai ya samu. Shi yasa yanzu wanda suke da alaka da harka abin da ya shafi wayannan na'urorin na zamani, idan ka je ka ɗauko kuda, ka ɗauko wannan gilas ɗin na Microsoft ka ajiye kana kallon shi, za ka sha mamaki irin abin da Allah ya zuba na halitta a jikin kuda. Shi yasa ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Shi yasa wanda suka bi tafsirin mu na bana da na zo daidai kan wannan ayar fa ma fawqaha, na kawo ma'anan fauqa a Qur'ani da wajen ma'ana bakwai. Yakan ɗauki sama, sannan yakan ɗauki duna ƙasa da haka. To da sama da ƙasa duka bincike na zamani ya tabbatar da haka. Domin yanzu sauro da kake gani duk ƙanƙantarsa, Yanzu akwai halittar da aka gano wacce ita kuma bata kai girman sauran ba, sai sauro ya ji ya sha jini a jikin mutum ya zo, ita kuma take shan jinin da za ta rayu. Ka kalla da kyau ka gani. To Allah yake lan yakhluqu zubaban walau istama'ula wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an. Goma kan da kuke bauta ma, Allah yake da kuda zai zo ya kwaci wani abu ya gudu. Shi ma gunkin abu ne fa ko magana bai ba. Wannan kabari da za a je a roƙa, sai Allah yake da ufar talib wal matlub, da mai nema da wanda ake nema a gurinsa duk masu rauni ne. Sai ce ma qadarullah haka kadari. Wallahi akwai mutanen da dama ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi, bayan ko Allah inna Allah laqawiyyun aziz. Duk wani wanda ka san yana da ƙarfi ko yana da izza, Allah ya fi shi. Adawa, wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Da suka ce wa yafi matsananin ƙarfi, Allah ya ce awalam yaro anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum wa Allah da ya halice ku ya fi ku tsananin ƙarfi. Da aka tashi ba wai Allah ba ne ya zo aka yi rigima turka turka da su, a'a, mala'ika aka turo, shi ma mala'ikan ƙwaya ɗaya, shi ma da ya zo ba rigima aka yi ba turka turka, a'a, kaman kai kana zaune tsawa kawai ya musu, ya ce masa kai, shikenan fa magana ta ƙare. Amma sun ce wa ya kai su tsananin ƙarfi. To wannan wata halitta ce ta Allah ƙwaya ɗaya, kuma wanda ya halicci ita wannan halitta ɗin. To da haka ya ce al-Imam Shafi'i yayi wasiya cewa yana shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, kuma shi kaɗai yake. Sannan ya ce wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma manzansa ne. Wannan ita ce wasiya ta biyu da Imam Shafi'i, wannan kuma ita ce aqidar da muke bauta ma Allah da ita. Mun shaida annabi Muhammad bawan Allah ne, sannan manzon Allah ne. Allah ya kira sunansa guri huɗu a Qur'ani, ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sannan ya ce Muhammadur Rasulullah wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sannan ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Sannan ya kira shi da abdu waje guda 11. A suratul Baqara ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A suratul Anfal ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. A suratul Kahfi ya ce, suratul Isra'i ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram. A suratul Kahfi ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba. A suratul Furqan ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. A suratul Zumar ya ce alaysa Allahu bikafin abda. A suratul Jinn ya ce fa auha ila abdihi ma awa. A suratul Hadid ya ce huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. A suratul Jinn ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. A suratul Alaq ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Me dalilin da yasa Allah yake kiran shi bawa? Kuma annabi ya ce la tatsaruni kama atsaratin nasara ibn Maryam, sai ce inna ma ana abdun, al-hasr wal qasr, kawai fa ni bawan Allah ne. Fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma ku ce manzon Allah. A cikin wannan kalma ta abdu tana mai da martani ga kai farmaki da wanda za su ɗauki matsayin da yake ba na annabi ba ne su bashi. Shi yasa da ya je Isra'i da Mi'raji aka dawo da shi, Alfazazi a cikin Ishiriniya sai ya ce wa hal ba'da masrahu li maulahu gayatu, shin akwai wata makurar daraja da annabi yake nema bayan gayyatar da Allah ya masa ya tafi da shi sama ta bakwai? Sai ya ce amma fa kar ka ga an gayyace shi ya je sama ta bakwai wajen Allah ya dawo, ka ɗauka cewa akwai wani haƙƙi na Allah da za a ɗora mai. Ya ce a'a, huwal abdu haqqan, shi bawa ne na Allah da gaske, karrabat ko inayatun, kulawa ce ta Allah ya samu wancan matsayi, bawa ne na Allah. Sannan a cikin kalman wa rasuluhu akwai mai da martani ga wanda za su yi tafa'i cewa ba su yadda da manzancin shi ba, domin an samu Yahudu da Kiristoci ba su yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Shi yasa malamai suka ce ba a samun ar-rasulu dole sai ya hada abu huɗu.
Sai an samu al-mursil, wa ya aiko shi. Shi kuma wanda ya aiko shi shine Allah subhanahu wata'ala. Naka ya sha maimaituwa a Qur'ani, Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka. Sannan sai an samu al-mursil wanda yayi aiken, sannan al-mursalu wanda aka aiko shi. Kuma al-mursalu din shine ar-rasulu, shi kuma ar-rasulu shine al-muballighu kalama mursali, wanda yake isar da maganar wanda ya aiko shi. Da haka Allah ya kira shi a guri biyu a Qur'ani, ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi. Sannan ya kira shi ya ce masa ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Sannan sai an samu ar-risala, saƙon da aka aiko shi da ita. Shi kuma annabi Allah ya faɗa mana risalan, ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ya aiko annabi da alqur'ani da sunna ne. Shi yasa na yi idraki a Sakkwato, na ce wannan ayar da take cikin suratul Nahl, da yawa daga cikin mutane ba daidai suke fassara ayar ba. Wa anzalna ilayka dhikra, sai ay an saukan maka da Qur'ani litubayyana lin-nasi, dan kawa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukan musu shine Qur'ani. Ai ko fasaha ma babu cikin fassara, babu. Da haka azzikiru guda biyu ne. Zikiri na farko da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da sunna ne litubayyana lin-nasi, dan kawa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu shine Qur'ani. Domin da Qur'anin da bayanin Qur'anin dukkan su wahayi ne daga wajen Allah. Allah ya faɗa ya ce masa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Sai ya ce inna alaina jam'ahu, sai ya ce fa idza qara'nahu fattabi. Kun ga karatun Qur'anin kenan. Summa inna alaina, in an gama maka karatun ka riƙe karatun, sannan mu za mu zo mu maka bayanin abin da karatun ya kunsa kuma. Da haka da karatun Qur'anin da bayanin karatun Qur'anin duk wahayi ne daga wajen Allah. Idan ka ji mutum ya zo ya ce maka wai Allah ya yi alƙawari zai tsare Qur'ani amma bai yi alƙawari zai tsare hadisi ba, to billahi lazi bai san ka'idar karatu ba ne, bai sani ba ne. A gidan malaman balaga sun yadda akwai abin da yake ɗaya ne a ambaci ɓangare ɗaya ana nufin biyu. Da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da zikiri. Ai mun ce Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra ko litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Cewa inna nahnu nazzalna dhikra, mun saukar maka da zikiri, bai taƙaituwa zuwa ga Qur'ani shi kaɗai, domin kalmar zikiri kalma ce da take ɗaukar ma'ana guda 21 a Qur'ani. Shi yasa Allah da ya tashi san sai ya ce kada anzalallahu ilaykum zikra. Me zikra? Sai ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinati. Da haka shi kanshi ar-rasul din Allah ya ce zikra ne, ambato ne. Bai taɓa yiwa kuwa a hankalci Allah ya tsare annabi babu wanda ya sai kashe shi, ya tsare matan shi, ya ba su kariya ta yadda babu wanda ya sai aure su bayan ya koma zuwa ga Allah. A ce Allah ba zai tsare maganganun annabi zai ba akan addini, bai taɓa yiwa. Wannan abu ne wanda yake gairu ma'qul, ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa kake ganin saboda ka gane Allah ya ba magana annabi kariya. Yanzu ni in an tashi a nan wajen dan zaka faɗi magana ta ba sai ka ce haddasa wani, akbarani wani, an ba'ani wani, kai tsaye kawai zaka ce na ce. Amma in magana annabi zaka faɗa sai ka ce wane ya ba da labari, wane ya faɗa, wane ya faɗa, har magana ta tike. Sannan a san daga ina magana take, dan Allah ya ba maganar annabi kariya. To don haka da Qur'ani da wahayin Qur'anin dukkan su wahayi ne daga gurin Allah, ita ce risalar da Allah ya aiko annabi da ita. Sannan wajen wa aka aiko shi, to dole kuma sai ka samu an aiko shi zuwa ga duniya, kuma shi ba annabin mutane kaɗai ba ne, annabi ne na mutane da aljanu. Dan Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba ma aiko ka ba sai dan duk duniya ka zamanto mai gargaɗi kuma wato mai bishara. To da haka shi annabi ne na duk duniya, mutane da aljanu. Sannan a ƙarƙashin wannan Allah ya riga ya buga ya ce Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad dan sako ne daga wajen wa, ko mutum ya bi ko bai bi ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya aminta ko bai aminta ba, wannan ka'ida ne. Wannan littafin babban malamin mu ne, a Sheikh wa Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya jikan wannan dattijo, Allah ya masa rahama, dattijan arziki. Lokacin da malam ya zo a wannan littafin nasa al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, yana fassara kalmar shahada, ya ce fa ma'ana la ilaha illa Allah wallahu a'lam shine la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba. Wa ma'ana Muhammadu Rasulullahi, in ji malam fa, ya ce ma'anan Muhammadu Rasulullahi ai wa kama yuhibbuha al-abidu, wato kamar yadda bawa yake son bautar, a'a, ya ce bal hiya kama yuhibbuha al-ma'budu. Idan zaka bauta ma Allah ba kamar yadda kai kake so ba, shi wanda ake bauta ma in yadda yake so haka za a yi bautar. Sai ya ce walidhalika arsala rasulahu Muhammadan, dan wannan ne Allah ya aiko annabin sa liyu allimana kaifa na'budahu, dan annabi ya koya mana ya za mu bauta ma Allah. In ji fa Malam Bakar Gumfa ya ce fa kullu man yuridu an yakuna abidan lillahi haqqan, duk mutumin da yake so ya zama mai bauta ma Allah da gaske, ya ce fala yasa'uhu, bai taɓa yiwa a gare shi illa an ya ta'allama risalata Muhammad, sai idan ya koyi manzancin annabi Muhammad, ya amalu biha fi ibadati rabbih, ya bauta ma Allah a wajen bauta ma Allah. Wa kullu man abada Allah bi ghairi ma ja'a bihi Muhammadun falam ya abadillah haqiqatan. Malam ya ce duk wanda ya bauta ma Allah ba da abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah ba, malam ya ce bai bauta ma Allah ba. Haka malam ya faɗa. Yace in dai wannan abin ibada ne ka bauta ma Allah da shi kuma ba annabi ya zo da shi daga wajen Allah ba, ya ce to baka bauta ma Allah ba. To dan haka fahimtar wannan ma'ana ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya kamata mutane kowa ya shiga taitayinsa. Annabi fa yana nan a matsayin shi na annabi. Wallahi yau da Annabi Musa yana duniya, da annabi Isa, da Annabi Ibrahim, da annabi Nuhu, ba su ba ne ulul azmi min rusuli? Ka ajiye maganan Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali. Da Annabi Musa da Nuhu da Ibrahim da Isa, wallahi ba su isa su gogayya da fatawar annabi ba. Idan annabi ya ce, wallahi in Annabi Ibrahim yana da rai bai sai ce ba. Idan annabi ya faɗa, idan Annabi Musa yana da rai ba zai ce ba. Ai wannan ya faru, sai ji Umar ya je ɗauko wasu kwafin attaura ya tattaro, ya zo ya tsaya gaban annabi, ya ce ga wasu ina ganin suna da kyau, ya kamata a bi. Lokacin da ya zo yana karantawa a gaban annabi, hankalinsa ya tashi, sai na Umar bai ma lura ba, sai da Abubakar ya taɓa shi ya ce kai ka kalla ka gani, ka zo gaban annabi kana karanta littafin da ba nashi ba. Yana waiguwa ya ga hankalin annabi a tashi, sai ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad rasulan. Da ya faɗa haka sai annabi ya ce musu alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da addini fari kalba fari tas. Yace Musan da ka zo kana karanta littafin shi a gabana, inda Musan yana dare ni kadai zai bi in an je gaban Allah ya samu tsira. Yace kai law kana Musa hayyan, da a ce Musa yanzu yana da rai zai zo da wata sabuwar attaurar ba wannan ba, ya kira ku bi shi, ni kuma ku bar abin da na zo da shi daga gurin Allah. Annabi ya ce da an bata. Annabi Musa fa annabin wa? Attaura littafin wa? Amma annabi ya ce da zai kira abi a bashi an bata. Ya kuma masu kiran mutane zuwa ga wasu ara'u yanzu wanda suka sabawa na annabi, wai ma wai wannan abin har ya zama wai abin suka da matsala. Na faɗa na ce haka ne ba kowa sai koma ɗariƙa ba. Ɗariƙa dama ba haka ake yin ta ba, ba dalili, ga abu ƙiri-ƙiri ya ci karo da na annabi. Haka ake yi, ya ci karo da na annabi. Maimakon su wanda nasu ya ci karo da na annabin a ba su uzuri a ɗauki na annabin, sai aka ce ai ba a gane ba ne. To yanzu ma haka ake, an ce ba a gane ba, kuma da sunan karantarwa sunna, da sunan karantarwa sunna haka ake, kuma na cewa ba a gane ba ne. To mu ba haka muke yin addini ba. Addinin nan ba na kowa ba ne, na Allah ne. Kuma shi Muhammadu Rasulullahi shi Allah ya aiko da shi. Kuma duk wani malami da ka sani a doron duniyar nan zan iya cewa ba zan bi shi ba, me zai faru? Amma mutum ya isa gobe ya fito ya dikilarin ya faɗa ya ce ba za a ba annabin ba, ya ga me zai faru shi kuma. Abu ne a fili mutane suke sawa, suke sa son zuciya. Ba na garin nan, ina Sakkwato, na yi tafsiri a can, na ji hayaniyar da ake a nan garin, kuma mutane sai sun mana haƙuri.
Kun san idan aka shigo janibin da ya shafi alfarmar annabi, to ni na riga na shi yasa bara wancan zindiƙin da ya taɓa annabi Abdul Inyas na ya fata wadda ake ganin ta yi zafi. To a yi haƙuri, wallahi mu dai kan idan abu ya shafi janibin babban mai gida, wallahi muna ɓangaren shi. Wanda ya ga cewa annabin zai ba uzuri ya bi wani malami, to ya bi shi. Amma wallahi idan aka saba da wani malami da annabi, mu annabin za mu bi. Wanda ya ga zai bi wani malami, ba wanda za mu hana. Addinin ma in ka ce ba za ka yi ba a Najeriya, ai ba wata doka da ta tana da a hukunta ka, ko akwai? Ko akwai? Kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki akan hanyar shi. To Malam Bakar Gumi ya karantar da sunna, Allah ya saka masa da alheri, ya yi iya ƙoƙarin da zai. Na dawo garin nan na samu matsaloli sun tattaso, ana ta hayaniya. Ni kuma a ƙa'ida shine duk abin da ban sani ba bana magana akan shi, ban cewa komai. Kuma wannan ita ce ƙa'ida, da abin da baka sani ba, baka san ya taso baka kai magana akan shi. Ya kamata ka bari sai ka samu lokaci ka bibi matsalolin ka jiya suke. Ina can akwai matsaloli guda biyar da ake musantawa. Matsala ta farko, maganar dawowar annabi Isa, zai dawo ko ba zai dawo ba. Matsala ta biyu, an musanta maganar sihiri cewa ƙarya ne, babu ita. Ni da na magana da ku akan kujerar nan, maganar sihirin nan fa na koyi shi, na iya shi ba. Kaga wala yunabbiuka mislu khabir. Shi kuma mai maganar nan a gidan sunna ya taso, mu kuma a hannun malaman bid'a muka fara karatu. Yanzu haka allo na ƙarfi irin wanda ake yin tsafe-tsafen da sihirin da shi, har yanzu yana nan a ɗakin mamata, na rataye saboda tarihi. To kai da baka san abu ba, ka zo ka musanta ka ce babu, baka yi adalci ba. Ni ina faɗa maka, ni fa na koya fa, na fa iya fa. Karatu muka ji cewa abin ba kyau, aka watsar aka bari. Kuma gashi Malam Bakar Gumi ya rubuta, ya kawo nau'ikan sihiri guda bakwai a cikin al'aqidatu sahiha. Idan ba sihirin nan, dan me malam ya rubuta a ciki ya ce akwai? Sai mutum ya zo ya musa. Sannan an musanta cewa aljani bai shiga jiki. Sannan an ɗauko hadisan annabi ana ce musu bola. Sannan kuma ya ce su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ba su da ikon su yi tashihi da tad'ifi. Amma shi da ya ɗauko hadisin Bukhari cewa amma annabi asali, sai ya ce a hankali wannan hadisin bai inganta ba. A hankali fa, ba fa a ka'ida ta ilimi ba, a hankali. Shi Sheikh Albani ka'idar ilimi yake bi, ya ce hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Shi kuma a hankali ne. In ko a hankali ne, a nan gurin aka ƙyale mu kowa idan aka zo za a yi sallah, adadin sallar da za a yi. Dan abin da kai kake ganin ya dace a hankalce, ni kuma ina ganin bai dace ba. Kuma a ƙa'ida hankali shi kaɗai bai isuwa, dan da hankali yana isuwa nan gurin waye bai da hankali? Amma saboda bai isuwa sai Allah ya aiko annabawa, kuma akan wannan ne ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta. Ba wai in kana da hankali ba ne ba za a yi maka azaba, a'a, sai idan an aiko maka da annabi, domin aiko annabin ita ce hujja qati'a, ba hankalin ba. To sai aka ce awa a hankali. Da na dawo nan garin, tunda an kira an ce duk wanda ya isa ya zo a zauna da shi. Ina jan hankali zuwa ga mutanenmu 'yan boko su ji tsoron Allah, domin su 'yan boko babban abin da yake damun su a ce ai wani ya yi digirinsa a guri kaza, ya ja masa ɗinsa a guri kaza, ya ja PhD a guri kaza. Sun ɗauka wannan shine karatu, ba kuma shi ba ne karatu. Malam Bakar kuma har ya bar duniya da kuloma yake da shi, ba haka ba ne? Amma yanzu wani mai digiri uku ne zaka kawo mai karatu Malam Bakar Gumi? Ashe matsalan ba ta yawan kwali ba ce, matsala ce ta waye ya zauna ya koyi gaban malamai. Ita ce kawai kadiyar. Na je da na dawo nan garin, shi wannan mai magana cewa a zo a zauna da shi, na kira wani makusancin shi cewa ina so zan zo a zauna da shi, kuma ga matsalolin nan guda biyar. Bayan mun yi alkawari an sa rana wannan Asabar ɗin da lokaci, gidan malam za a yi zama da abin da za a tattauna a kan shi, da ka'idar yadda za a yi zaman, da adadin mutane da za su zo daga ɓangare na ko ɓangaren shi. To daga baya sai aka fito da cewa ai sai dai in madakta Mansur na Sakkwata magana, tunda ya yi maganar a gurin karatu, sannan ya yi rubutu a Facebook, sai mu zo tare da shi a zauna. An fai alƙawari yau za a yi zama.
Na ce to ni ba da Mansur ya turo ni ba, dan ba wakilin shi ba ne, addini nake wakilta. Kuma yana da dama yanzu ni a nawa matsayin duk inda na samu kaina a duniya in ba addini kariya gwargwadon yadda zan iya. Na ce ku je ku nemi Dr. Mansur, in ya ga zai zauna ku sa rana da shi da wani lokaci. To da wannan sai aka fake cewa wai sai dai a turo ɗalibin malam wai ya zo ya zauna da ni. Ni kuma na rantsi da Allah, na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Shi wannan daktar mai digiri 3, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da nake zaunawa in karantar in zai iya, Allah ya haramta min shiga aljanna. Ka je ka faɗa ma duk wanda zaka faɗa, ai na faɗa, na san ana ɗauka ko kuma zai fita ko. Shi mai digiri 3, shi daktar, wallahi abin da nake zauna in karantar in zai iya, Allah ya haramta min shiga aljanna an je lahira. Ai ga sunan muna ganin su da digiri 3, kaga mutum gashi da digiri 3 ba abin da ya sani. Kuma ba matsala ba ce ta kwali, matsala ce a gaban malamai kai karatu, me ka karanta. Kuma in kana musu ka zo yau in faɗa maka littafi, gobe in ka isa ka ce ya je ya hau littafin, shikenan. To shikenan muka yi wannan, wai sai dai a turo wai ɗalibin malam, wai shi zai zo ya zauna da ni. Kuma yanzu na fi ƙarfin wani ya ce wai ina so in zauna da shi dan ba a san ba, dan wanda ba a sani ba shi yake neman a san shi. Ni kuma na fi ƙarfin wannan. In baka sani ba ka je ka bincika. Gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 9 ina da program da zan yi daga nan Najeriya. Gidan rediyo uku nake wa program, ina daga nan Najeriya a America. Ina yi a Wal Jama'a FM, ina yi a Alkitabu was Sunna, sannan ga Qibla FM zan fara musu program gobe. Saboda haka in baka sanna ba, kai ne kake ganin cewa wai wani yana yi dan a san ni. Na fi ƙarfin wannan, na girmi wannan. To saboda haka idan abu ya shafi annabi, an fara kaiwa annabi farmaki ba, ana cewa hadisan annabi bola. To wannan farmakin da ake kaiwa hadisan annabi, mu muna ɓangaren annabi. Wanda ya ga wani zai dafawa baya, ko wallahi ko zan tafi gaban Allah ba kowa. Saboda haka yanzu sai a jira lokaci, sai a ci gaba da jin, dan akwai waɗanda abin da muka fahimta soyayyar da suke wa annabi ƙarya suke. Idan abu ya shafi in ƴan ɗariƙa aka tattaka sai su yi kabbara, amma in abu mu ya shafa su sai su ga suna cewa wai a yi rufa rufa, a rurrufa. Abu ya shafa annabi kana cewa a rurrufa, a rurrufa. Akwai malamin da ya isa annabi ya rabu da shi ya samu daraja ne? Duk malaman duniya ba su suka rabu da annabi suka samu daraja ba? Idan mutuncin annabi da na wani suka ci karo, wa za a kare? Ba annabin za a kare ba? To wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. Da haka lokaci yana gangarowa, zan yi a gurguje. Kuma akan wannan ba ma ba mu ba za mu yi zafi ba, ƙa'ida ne ta karatu za mu bi ta. Kuma a jira mu, karatuttuka suna nan za su gaba da fitowa lokaci bayan lokaci. Abin da muke so shine in mun yi magana wani yayi, to ka ɗauki abin da ya faɗa a ma'auni na ilimi da abin da muka faɗa a ma'auni na ilimi ka ajiye, ba ma'auni na son zuciya ba. A cikin mu babu annabin da aka yi ma wahayi, sannan babu wanda ya zo duniya da karatun nan. Duk wanda ka gan shi da karatu akwai lokacin da bai iya ba ko yayi. To tunda kuma falalan nan ta karatu a hannun wa take? Ai Allah ba cewa ba gidan wani kaɗai zai bayar ba, zai bayar gidan ba wanda Allah ya yi wannan da shi. Allah yana kul innal fadla bi yadillahi yutihi, falala Allah tana hannun kowa, in ya ga dama sai ya ba kowa. To saboda haka mu mun fito yanzu janibin annabi za mu kare, amma babu yadda za a yi muna ji muna kallo ana kai farmaki ga alfarma annabi Muhammad Muhammad zare ido. Wannan alƙawarin kan ba mai ko da kowa ba, kuma akan wannan mun zaɓi mu saba da kowa wallahi. Wannan ita ce magana, Allah ya sa mu dace. Al-Imam Shafi'i ya ce wa annahu yu'minu billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzanni na Allah. Wannan ita ce aqidar mu. Wa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da ibadar mu ta sallah da ta yanka da rayuwar mu gabaki ɗaya duk muna ƙoƙari ne mu tsara ta yadda Allah yake so ba yadda muke so ba. Wannan ita ce aqidar mu yadda muke bauta ma Allah da ita. Mu ba mu ɗauka cewa addini kawai masallaci ya tsaya ba.
A yi sallah kawai a watsa shi ke dan raguwar rayuwar mu addinin musulunci bai da ta cewa akan ta ba mai da wannan aqidar ba. Da ko wannan suka ɗauka kawai addini fa a masallaci yake, in ka riga ka bar masallaci to kowa ya harkar rayuwar shi. Sai ya ce wa annan nara haqqun, sannan kuma wato wa bidhalik la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Aqidar da muke bauta ma Allah da ita, mun yadda cewa duk wanda ya mutu Allah sai ya tayar da shi daga cikin kabari. Wa annal jannata haqqun wa annan nara haqqun, kuma mun yadda cewa aljanna wuta akwai su da gaske ne. Al-imam al-Qur'ani yana ta wal jannatu al-ulya wa naru jahannam daran lil qasmaini da'imatan. Da aljanna da wuta gidane ne guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya tanade su. To ba faɗar ka cewa ka yadda akwai aljanna ko wuta ba shi yake nuna imaninka da su, a'a, aikinka ne ke nuna haka. Yanzu duk ɗalibin da ya tafi high institution, babban makaranta, kana faɗa mai akwai jarabawa za ta zo. To duk wanda ya yadda akwai jarabawa za ta zo, kar ta zo ya kunyata, za ka ga yana karatu kafin rana. Duk kuma wanda ya ce maka ya yadda akwai jaraba amma ka ga harkokin gaban shi yake, to ka san wannan, ka san bai san abin da yake ba. Shi yasa ake cewa inna ma yusaddiqu qawlal mar'i, abin da yake gaskata kowane mutum maganarsa, wato aikin ba magana ba. In magana ne zaka same mu kamanar da surutu da yawa, amma sai an zo wajen aiki sai kaga akwai matsala. Sannan wa anna azabal qabri wal hisab wal mizan was sirat haqqun. Mun yi imani da cewa azabar kabari akwai ta da gaske ne. Annabi ya ce idan mutum ya mutu aka binne shi, lokacin da mutane za su juya, ɗaya kunnensa na sama yana jin ƙaran takalman su har za su dawo gida, ɗaya kunnen shi na ƙasa yana jin mala'ikun da za su taso su yi masa tambaya. Wayannan matsalolin da na faɗa maka da ake inkari, kaga wannan littafin Alqur'aniyuna wa shubahatuhum hawla sunna, yan ne da kuma shubuhohinsu akan sunna. Wallahi duk maganganun da ake a nan garin da sunan musanta sunnar annabi, wallahi a cikin nan wala zan nuna maka inda aka ciro maganganun harfan da harfan. Yadda kaga an Musa, to masu wannan aqidar da malamai suka rubutu akan ta, haka su ma suka Musa a ciki. Kuma yanzu aiwa ma qaumi Lutun minkum bi bai a nan garin irin wannan salon na Musa sunnar annabi ba da shi dan gungu ya fara ba. Lokacin da ya zo zai fita daga izala, ya ɗibi ‘yan agajin izala ya ciki da su, mutane sun manta. Annabi ba shi ba ne mai bayanin Qur'ani. Ya za a zo a kafa ƙa'ida a ce wai duk lokacin da wata aya ta ci karo da hadisi, wai shi a Qur'ani guduma ne, wai a ɗauki a ayar a buga mawa, a buga ma hadisin? In haka ne annabin bai da amfani, annabin bai da wani amfani. Shi yasa abin da kai kake ganin ya ci karo a zahiri, wallahi kana samun malaman da suka san abin zai su faɗa maka bai ci karo. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ake zagi, mutane su yi mana adalci. Ko ba komai, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a shekaru sa'a Malam Abubakar Gumi, sannan a gidan karatu yana gaba da Malam Abubakar Gumi. Mutumin nan kafin ya bar duniya, ga wannan littafin Juhudul Albani Nasiru Sunnati wa Dini fi bayani aqidati salaf salih. Tsakanin littafin da ya rubuta da wanda ya mata haƙiƙi, ya rubuta littafi ya fi guda 200. Billahi alaikum, mutum ne ba annabi ba ne, zai zama yana da kusakurai, amma mutum ya rubuta wa duniyar musulunci sama da littafi 200, sannan yau a zo ana kallon mutumin nan Malam Bakar kuma muna kaunarsa ne dan ɗan Najeriya ne? Ɗan Najeriya nawa ne yanzu muke musu raddi? Wallahi muna ƙaunar Malam Abubakar Gumi ne dan yana girmama sunnar Annabi Muhammad. Wannan dalilin da yasa muke ƙaunar Malam Abubakar Gumi, wannan dalilin ita ce alaƙar mu da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Amma mutumin nan yau an zo ana ce masa kabis, datti, amma kuma mutane na kabbara a wajen. Ai ko ba komai, shekarun Malam Nasiruddin Albani, kasancewar sun yi lokaci ɗaya da Malam Abubakar Gumi dattijo, ya kamata a girmama dattijo ta kasa da farfararsa. Amma zo ana ce masa kabis, kabis. Malam Jafar ya mutu, kun san irin mutuwar da yi wajen kariya ga addinin Allah. Amma yau an zo ana ce masu Malam Jafar su Malam Albani su ne waɗanda allazina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, banna suke yadawa a bayan ƙasa, ba sa yin gyara. Ko mutane kowa yana jin wannan maganan ya shiru, sai kai da ka zo za ka yi magana dan me? Su Malam Jafar sun mutu, tasa ta yi kyau mun gani.
Malam Albani ya mutu, tashi ta yi kyau mun gani. Kai ka jira ka ga yadda zaka mutu. Kuma na rantse da Allah, babu wanda zai zo yana kai wa sunnar Annabi farmaki, wallahi ya ƙarshe mai kyau. Mutumin nan su Malam Jafar ɗin nan, kun duk wanda ke Najeriya ya san irin gudunmuwar da suka ba a cikin. Amma an zo ana ce masu Malam Jafar allazina yufsiduna fil ardi, banna suke a doron ƙasa, wala yuslihuna, ba sa cikin masu gyara. Banna suke, ba gyara suke ba. Mutane kuma saboda kin Allah, kowa ya ja bakin shi ya shiru. Ana ganin ayan mai maganan nan saboda dan mala baka wata rai tana ɗaukar nauyin wata rai ne. Abinda malam yayi, in an je lahira shi zai tsayar da shi ya masa hisabi a kai shi. Abinda kuma wani Allah ba zai kama malam da shi ba, ko zai kama shi? To saboda haka in dai har irin su Malam Nasiruddin Albani da yake sa Malam Abubakar Gumi a shekaru, kafin ya bar duniya ya rubuta littafi sama da 200, ka ji irin zafin da muke ji, ba a ga girman shi ba da dattijantaka shi a musulunci, ana ce masa kabis. Wannan magana da nake faɗa, ka jira lokaci, duk zan sa audio ga inda aka kira Malam Albani aka ce masa kabis. Daga ƙarshe bayan an yi magana aka ce kakku ji na ce masa kabis, shi ma yana da nashi alherin, ko bai Yahudi ko Kirista yana da nashi alherin. Yanzu shab yanzu in zo ina in ce ma Malam Abubakar Gumi da ci, bayan na gama kuma daga ƙarshe sai in ce to kakku ji na ce Malam Abubakar Gumi da ci yana da nashi alherin da sharrin, sannan ai ko bai Yahudi ne ma yana da nashi alherin da sharrin. Ina ƙoƙarin kamanta Malam Abubakar Gumi da bai Yahudi ko Kirista. Billahi alaikum, cin mutuncin Malam Abubakar Gumi ne ko girmama shi ne? Irin wayannan maganganun fa ake gaya wa su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. To saboda haka an yi abin da aka yi, to mu kuma a jira yanzu irin amsar da za ta dinga fitowa daga bakin mu. In kana jin baka ji zafi ba, su Malam Jafar ɗin nan da suka mutu, su Albanin da suka mutu, Allah ya sani Malam Jafar har ya mutu ya bar duniya kuma ga Allah, gidan da zai mallaka zai zauna bai mallaka ba. Amma yanzu an zo ana ce musu Malam Jafar ɗin nan khabis, ana ce musu banna suke yaɗawa a bayan ƙasa, ba gyara suke ba. Eh, da sunan sunna kuma. Wallahi babu wani mahaluki da za mu yadda da wannan mu amince masa da wannan. Dan haka ana nuna mun cewa lokaci yayi, zan yi ƙoƙari in ci birki nan. Ka'idar da aka yi ba zan wuce ta ba, zan tsaya a nan. Dan haka abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma na kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wannan ita ce ta farko, wasu karatuttukan za su gaba da biyo baya. Da haka wannan manzuma ce shi a Sheikh Aliyu Al-Halabi ya rubuta baiti 200 da kusan 50 dangane da rayuwar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, a ina aka haife shi, a ina ya taso, suwaye malaman shi. Wanda suka ce bai da malamai sai su jira za mu faɗa musu malaman in ba su sani ba. Mahaifin shi na daga cikin malaman shi, ɗaliban shi, jami'ar musulunci ta Madina da ya karantar, maktabatul zahiriya da ya zauna, menene menene, duk in insha Allah in an biyo mu za a ji. Duk wani malami da ya ba sunna gudunmawa, Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka kyautata bayan shi bayan bashi. Duk kuma wanda aka ci mutuncin sunnar Annabi bai ji zafi ba, bai kuma yi tunanin ɗaukar mataki ba, to abin da Allah yake yi ga waɗanda in an taɓa addini ba sa jin komai, in an tashi Allah ka haɗa haddasa wani. Wannan ita ce addu'ar da muke yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Juzita khairan wa kufita sharra. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, lokaci ya fara nisan da akwai dattawa tsofaffi a cikinmu wanda bai kamata a ƙara tsawaita musu lokaci ba bayan wannan. Kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, a ƙoƙari da wannan masallaci mai albarka tare da goyon bayan manyan limaman masallacin da kwamiti da matasan wannan unguwa suka ga dacewan yin wasu tsare-tsare da zai ƙara raya masallacin doriya akan raya shi da ake a baya. Allah ya saka musu da alkhairi. Shakka babu al'umma tana rayuwa ne da ilimi kamar yadda malam ya faɗa, kuma yin karatu shine mafita ga dukkanin wasu abubuwa da mutum zai iya tsintan kansa a ciki. Mutum da ke da ilimi dole shi kaɗai ne yake da ido ta inda zai iya rayuwa cikin aminci. To muna roƙon Allah wannan sarki ya ba mu ilimi mai albarka kuma ya raya mu a kansa kuma ya ba mu ikon aiki da ilimin yadda ya dace. Bai kamata gaskiya mu rufe zaman nan ba, musamman tun da ni an umarce ni in yi bayani kuma a ƙarshen maganansa. Gaskiya zan Mika jinjina ta musamman ga wasu mutanen da na san su ba za su so haka ba, amma lallai ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u. Wannan ita ce muhadara ta uku daga cikin jeren giyan muhadarorin da aka tsora ɗan banyin su. Biyu an yi su ga maza, ɗaya an yi ga mata, kuma insha Allah za a ci gaba da samun malamai na gida da na waje idan sun zo za su rinka kawo ziyara gwargwadon yadda dama ya samu. Gaskiyar magana, waɗanda nake gani ya kamata mu keɓance su da godiya bayan godiya ga Allah makin sarki, akwai Malam Mas'ud wanda yake limami ko na'ibi na wannan masallaci. Malam Mas'ud nan sun kai ma mutane sallama gaskiya. Yawa. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah ya cancanci mu masa fata alkhairi. Tun faro waɗannan abubuwa da ake da shi ake yi, kuma da shi ake tashi, da na mazan da na matan baki ɗaya. Duk wani abu da ya kula akwai bukatansa kafin ma a kai gare shi, shi da matasan da ake tare za ka ga sun yi shi. Sannan na biyunsu shine babban malaminmu da ya tsaya a wannan wuri ya gabatar mana da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wato Dr. Umar Adam hafizahullahu ta'ala. Dr. Umar dakta ne da yake da PhD ɗinsa guda uku, kuma Arabic ya yi su. Mutum ne wanda na yi imani da mutanen wannan masallaci za su shaidi yanayin tawazi'unsa da iya mu'amalarsa da jama'a da kuma yanda yake saukar da kansa ƙasa don mutane su fahimci abin da ya kamata. Mu mun zauna da shi gaskiya tun gabanin wannan masallacin, kuma mun amfana da rayuwarsa baicin ta ilimi hatta ta yanayin ɗabi'u da iya zamantakewa da mutane. To gaskiya wannan alkhairi ne da ya kamata mu ƙara ƙarfafa muku gwiwa a kansa, wanda tabbas ya cancanci a yi muku jinjina a kai. Kuma muna ƙara kira da yadda ake roƙon matasa ya zanto da Allah an ƙara jajircewa an ci gaba a haka ɗin. Idan aka ƙyala matasa kaɗai ba su iya haifar da ɗa mai ido. Shi matashi ƙuruci ne dangin hauka. Matashi sai ya zaburan da ba za a taɓa dawowa a zauna ba. To dole sai akwai manya dattawa waɗanda suka san jiya, suka san yau, kuma suke da hasashen gobe. Kamar yadda an ƙyala dattawa ɗin kaɗai in ba tare da matasa ba kuma wuri baya iya rayuwa gaskiya. To wannan abu ne mai kyau gaskiya. Wannan masallaci yana ɗauke da irin nau'ukan mutane daban-daban, 'yan kasuwa da 'yan boko da sauransu. Babba abin da nake so in kira akai shine dukkaninmu muna da dama da za mu ba addinin nan gudunmuwa. Dukkaninmu da kuka gani irin mutanen da ke haɗa wannan wuri, akwai gudunmuwan da zaka ba addini wanda in ba kai ba ba mai iya ba addini irin wannan gudunmuwa. So dan Allah wannan ya zamto wata cibiya ce da kowa daga cikinmu zai ƙara himma wurin ganin ya zuba wani abu a asusunsa na lahira wanda yake fata ya kwashe shi gobe alkiyama. Muna godiya ta musamman ga kwamiti na wannan masallaci inda suke ba da goyon bayan abubuwan da suke faruwa. Dukkanin kwamiti daga shugabanni har members su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ta ƙarshe shine ga mutanen wannan unguwa ga inda suke ba da gudunmuwa wurin raya wannan masallaci. Za ka ga hatta tarawihi da tahajjud da aka rinka yi a Ramadana, in ka ga inda mutane ke ba da goyon baya, tabbas wannan abun sha'awa ne. So dan Allah mu ƙara kasancewa masu mara mu addini baya da ƙoƙarin ganin haɗin kan al'umma unguwan nan da ganin abubuwan da za a kawo na ci gaba wanda kowa zai iya amfana da shi, sawa'un yana makwabtan masallacin da koyawa maƙwabtaka da shi. Al'umma sukan ci nasara a lokacin da suka haɗa kansu, suka fahimci junansu, suka tsarkake zukatansu, kuma kowa ya ƙoƙarin ba da gudunmuwan da Allah ta'ala ya bashi dama. Don haka nan ba tare da tsawaita ba, duk da ma dai ina gana tsawaita din, almuhim dai shine muna roƙo Allah ta'ala yanda ya haɗa mu a wannan wuri ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Malam Musa Yusuf da ya mana wannan karatu, muna roƙo Allah ya saka ma da alkhairi na lokaci da ka ba mu. Wanda suka ba da goyon baya wannan karatu ya ci nasara, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, Allah ta'ala ya saka muku da mafi alkhairin sakamako. Idan Allah ta'ala ya sake ba da dama kuma wani lokacin na gaban sai a ji sanarwan zuwan wasu malamai din, sawa'un muna expecting, musamman muna expecting zuwan wasu malamai la'alla daga wajen garin Kaduna. Daga cikin su wanda muke hasashe akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Dr. Mansur Isa Yalwa daga jihar Bauchi. To ba mu karkare dai magana da su ba, muna fatan idan an karkare an baya samu matsaya za mu sanar da mutane lokacin da za a yi, kila da maudu'in da za a yi a kansa. Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ta'ala ya saka Malam Musa da alkhairi.
Tawagansa da suka rako su, su Malam Usman Shanono, su Malam Sahih, su Malam Misbahu da Malam Aliyu, duka muna fata Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya saka muku da mafi alkhairin sakamako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ganin mun kammala ko malam? To masha Allah. To dakta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Sheikh Musa kan wannan muhabara da tunatarwa da ya yi. Akwai wasu abubuwa da ya faɗa, ni nakan ji daɗi in saurari wa'azi. Da azumi ɗin nan ina sauraron wa'azoji na malamai da yawa. Za ka ci zan kwanta ma akwai rediyo ta kusa da kunne na. Ina jin daɗin in ji ina wani yana wa'azi ina ji, sai ina wannan yana burge ni. To abubuwan da ya faɗa da aka ce an ta rigima a kai, na ji wasu, amma wasu na sha mamaki. Har nake cewa wani abu da gaske ne an faɗi haka ko ba a faɗi haka ba. Na ɗan ji wani iri haka cewa an ce hadisan manzon Allah ko menene rubabu ko kaza ko? To ba shakka wannan abun damuwa ne gare mu musulmi. Muna da abubuwa da yawa da suka dame mu wanda mabiyan mu suna haɗe mu da kai. In dai musulunci ne za su haɗa kai. Fahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Idan ana samun irin waɗannan abubuwa yana sa damuwa ga duk wanda yake da kishi na musulunci. Abubuwan da bai kamata mu tsaya ana faɗa a kan shi ba, mu fuskanci wani abubuwa da ya wani abu da ke dosan mu baki ɗaya, wanda bai bambance wanda ya ce shi salaf ne ko sunna ko dariƙa, in dai kana kiran kanka musulmi. Ba ma shi ba, in dai kai ɗan arewa ne to kana cikin barazana. So da wato duk mai kishin musulunci zai so a ce ire-iren waɗannan abubuwa na saɓani kila sun ba su ba ne yanzu, sai dai a fuskanci abin da yake dosan mu. Da amma in ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa, ba shakka abu ne wanda yake da damuwa. Lokacin da malam ke lissafa abin da ake cewa, ni ban ji ba gaskiya. Na ɗan ji wasu su ana ta yi dai, ana ta ci kai da an bar da an bar waɗannan abubuwa, amma yanzu kuma abin ya dawo. Da ana cewa tsakanin dariƙa da izala karata ce, to amma yanzu yan cikin gidan su suke faɗa, wanda yana kautar da mu da abin da yake dosan mu na haɗari gabaki ɗaya mu ba bambanta wane ne can ba ɗan dariƙa ne, ɗan izala ne, waye. So ni da zan roƙi malam still a yi muhawala na yadda za a haɗu a magance wannan abu. Ina jin a ta hawan mimbari wancan ya ce kaza ana raji, I think kamar ya kamata a ɗan ƙara duba, because ba wai wannan ɗaya ba ne mushkilolin da muke musulmi suke da shi a halin yanzu. Akwai mushkilolin da kawai ana so a gama da mu a duniya, a zan ba mu baki ɗaya. So an ce wa idan faɗa ya yi yawa, kai duka aka ce idan duka ya yawa ko na kai ake karewa ko, to dukan ya muna yawa. So shi malam da ire-iren su ina jin a yi wani zama, ba abin da ba za a iya magance shi ba idan aka zauna. Ni kamar maybe za mu kuma haɗuwa da malam dai wannan mun san kada mu ƙara kada mu ƙara tsawaita riƙe mutane a cikin wannan.
Amma zan so ɗan yi magana.
Zan so ire-iren shi malam tunda akwai su da yawa a cikin garin Kaduna, sai a ga yadda at least za a kila rage ma wannan abun ƙarfi maimakon yadda muke ganin abun na ta faɗaɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa man lam yastati' fa bi lisanihi, wa man lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ala ayyi hal, ina farin ciki, ina godiya ga malam da ya halarta a wannan masallaci. Ina jin kamar shi ne karo na farko da na haɗu da malam. Ina dai ganin shi daga nesa haka a talabijin, a ina ko ina, mu muna dai nan muna kallo yadda aka wani. Amma dai a ce physically kusan yau ne muka haɗu da Sheikh Musa, kuma na yi farin ciki ƙwarar gaske. Ina fatan kasance wannan ziyara ita ce ta farko ba ta ƙarshe ba. Insha Allah za ka gayyaci malam zai samu zuwa da gaugawa don ya faɗakar da mu. Ire da waɗannan abubuwa suna da kyau a wayan mu mutane da kai. Allah Ya saka maka alkhairi, kuma da ka gida lafiya da kai da wanda suka rako ka, kuma Allah saka maka alkhairi. Wani abu da kai, Allah ya sa shi a cikin mizanin hasanatika. Mu kuma da muka ji, Allah shi ba mu lada, Allah ya sa mu yi tarayya duka cikin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai wadda nake so in
Malam, za ka yi magana?
Eh, abin da nake so in ce a
A ina, a lokaci ya tafi da yawa.
Eh, lokaci ya tafi da yawa. Yadda malam ya faɗa yanzu, ɗazun nan ina zaune sai ga saƙon turo, kuna jin labarin abin da yake faruwa a Mambila. Shugaban sojoji na wannan yankin ba musulmi ba ne, amma ya faɗi cewa irin kisa na ƙare dangi da aka yi a wajen, ya ce ko ‘yan Boko Haram ba sa mana rashin mutunci. Wanda duk ya kalla ya kalla abin da ke faruwa. To wannan kujerar, lokacin da Malam Abubakar Gumi yake kanta, ɗaya daga cikin aikin da malamin ƙoƙarin haɗuwar kan musulmi, hatta wanda yake da sabanin fahimta da su. Shi yasa ɗabi'ar malam da kuma kyakkyawan maganganun shi ya sa mutane da dama sun fahimci karantarwar sunna. Wasu ba ma wa'azi ya musu ba cewa su sunna, aiki ya yi musu awa a aikace. Amma billahi alaikum, har aka gama karatu bana, tattauna matsalar musulmi aka yi koko karewa aka yi akan yi ma 'yan salafiya raddi? Kawai an kare akan yi ma 'yan salafiya raddi ne har Ramadan din ya kare. Ko mutum ya ki, ko ya so, ko ya yadda, ko bai yadda ba, mu abin da muka yadda da shi shine ga malamin, tunda malami ne na lugha, babu wanda ya isa ya kore nisba a gidan sarko. Yayin da aka samu salaf magabata, to wanda yake da intimami zuwa gare su ta hanyar yadda da abin da suke kai, ba zai fassara Qur'ani da hadisi ba sai kan fahimtar su. Shine kawai salafi. Nisba ne, ba wani abu ba ne. Kamar wanda yake ahli sunna ne a ce masa sunni, nisba ne zuwa ga sunna. Kamar wanda yake dan Kaduna a ce masa al-Kadunawi, nisba ne zuwa ga Kaduna. Ba shi kenan fa. Ƙungiyar Izala da aka yi mata rijista, ka je ka bincika a corporate affairs abin da aka yi mata rijista a kan shi, bin Qur'ani da sunna akan fahim ala faham salafus salih. Abinda corporate affairs ta ma ƙungiyar Izala rijista a kan shi kenan. To kuma wannan abin ya zama yadda aka zo yanzu ake ta ƙoƙarin jin haushin wanda suke kan tafarkin magabatan nan, irin su Albanin nan, irin su Malam Jafar ɗin nan, bai ma jin haushin yan bid'a haka, domin ya ƙyale yan bid'an sun huta, amma ahli sunnan yana musu raddi. Wannan shine babban bala'in da yake faruwa ba. An ƙyale su, su sun huta. Yanzu bare da aka kama Zakzaky yana kulle, ba kun ji cikin maganganun shi ba ya ce a sake shi? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ina ruwan shi? Me ya shafe shi in an kama Zakzaky? Amma a gwamnatin baya ta kama Albani ta kulle ko bata kulle shi ba? Kun ji ya taba cewa sako Albani? A'a, ina tambaya ne. Wallahi malam, duk maganganun da nake faɗa maka, wallahi malam, sai da na same su a waya na ji da kunne na. Hadisin Annabi summa atba'ahu sittin min Shawwal da ke cikin Muslim, an ɗauko hadisin an ce wai wannan larabcin ma gwaranci ne, bai ma yiwa a ce Annabi ya irin wannan magana. Malam, a matsayin ka na malami wanda ka san qawaid na lugha, shi ba lugha ya karanta ba, bai san ta ba. Kuma in za a tattauna, ni da na dawo nan garin, abin da mu muke so, tunda matsalar nan kamar yadda ka faɗa ta karatu ce, to abin da ya kamata a zo a zauna da shi, matsalolin nan guda biyar muna so a gidan karatu ya kwaci kansa a kansu. Wannan ba shi ke yawa, wannan shi ne. Kuma ni na nemi zaman, an yi alkawari da za a zauna, kuma duk maganganun da muka yi da wanda muka yi za a yi zaman, ina da su tun daga farko har ƙarshe a waya. Idan lokaci ya yi, ka ji me ya faru. Amma mu ba za mu bari a ci gaba da kai wa malaman musulunci farmaki da sunnar Annabi. Wannan shi ne. Wallahi wannan alkawarin in yi wa Allah zai tashi duniyar nan ta tashi, babu wanda za mu yi alkawari a kan wannan, babu. Su ‘yan bid'a me yasa muke rikici da su? Ba taɓa sunnan Annabi ba ne? In haka ne, to ba sai kowa ya dawo ya zaman shi ba a huta. Wayancan suna yau nan na yi, ba shi kenan ba. Na dawo garin nan, ‘yan ƙala ƙaton layin da ‘yan Shi'a, tun da na samu suna goyon bayan da cewa ai yanzu ya fara gane hanya, zai dawo kan daidai, wallahi daga nan na gane akwai matsala. Kuma kun ga wannan abun, in ba a tashi an tare shi ba, to hanya ce da mafi sauƙi nan gaba duk wanda yake ahli sunna ne ba zai girmama hadisin Annabi.
Wallahi wannan ita ce magana ta gaskiya. Daga lokacin da yanzu maganar Malam Bakar Gumi da ya cewa karatun hadisi da aiki da shi shi kadai ne zama lafiya ga ita ma magana an ce ba a gane ta wai ba haka ma. To me bambancin maganganun? Ai su ma yan ɗari cewa suka yi ba a gane abin da ake yi ba da littattafan su. Ai ba ta da wani bambanci. Saboda haka wannan shine, mu wallahi mun fi son addini da annabi sama da kowa. Wannan ita ce ka'idar mu kawai. Da haka in annabi ya tsaya gefe, wani ya tsaya gefe, to mu muna gefen annabi. Wannan ita ce maganar gaskiya. Yanzu kana kallo siti Shawwal da mutane suka saba yi da an gama, saboda bana an tattake siti Shawwal din, an ce ƙarya ne hadisin, tunda Maliku bai yi ba, bai ma yiwa ya zama addini. Yadda ka san a cikin sharɗin shiga addini akwai la ilaha illallah Maliku rasulullahi, ko akwai la ilaha illallah ahlul Madinati rasulullahi, ba Muhammadu rasulullahi ba ne? Kuma malam ya faɗa a cikin wannan littafin ko bai faɗa ba? To babu wanda zai zo ya bayanin ga yadda za a bauta ma Allah sai annabi Muhammad. Da haka in annabi ya tsaya gefe, wani ya tsaya gefe, mun bar gefen shi mun dawo gefen annabi. Wanda duk yake ganin an saba mai, to mun yadda da wannan sabanin, ya koma gefen wani, mu mun tafi a wannan gefen. Wannan shine abin da zan faɗa. Kuma duk wanda yake ganin cewa yana da hanyar da za mu dai mun nemi dan a zauna a tattauna matsalolin nan a babun karatu saboda maslaha, amma daga ƙarshe bai ba. Kuma muna nan akan wannan, ko gobe aka ce mana za a zauna, za mu zauna, sai mu fito da duniya sakamakon me ya faru. Wannan shine. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, kuma halin da musulmi suke ciki Allah ka kawo mana ɗauki da agaji. Kuma kamar yadda Dakta ya faɗa, irin wannan abu kullum fashal sai ƙara kawo. In kana cikin matsala kullum kallon kake ka rage ma kanka matsala, ba ka ƙara ba, ba ka ƙara matsala. Allah ta'ala ya shirye da mu.
To insha Allah ina ganin dai abin da ya kamata a faɗe shi an faɗa, kuma kamar yadda Dakta ɗin ya faɗa, in dama ta samu, dama ce da ya kamata a yi amfani da ita ilmance, a natse, cikin bayani gamsashe irin wanda tarihi da iya gaskace shi. Ya halika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Addini dalili ne da man hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To da haka ne insha Allah ta'ala dai da wannan za mu takaita wannan zaman. Muna fatan abubuwan da aka faɗa Allah ta'ala ya amfanar da mu da su rayuwarmu da bayan rayuwarmu. Waɗanda suka gudana na kuskure Allah mafi sarki ya so. To an umarce ni ba da haƙurin tambayoyi da ba a amsa ba. Mun yi la'akari da lokaci ne, mun ta ƙoƙarin matar lokacin ya kai haka, amma gaban magana kuma sai ya nuna ba zai tsunku ba. Amma insha Allah za amfani da ko dama ta gaba ko shi malam nan a karan kansa ko ni daga cikin malaman da za su zo, za mu raire wasu tambayoyin mu ajiye su, musamman matasan da ke masallacin suna da shauƙin ganin amsa tambayoyi ta fuskan da za su iya mai da shi a bigaggen littafi haka nan gaba. Ina ba da shawara in za a yi haka, ko malam ya amsa tambaya, in an rubuce ta a mayar ma malamin ya sa maraji a ciki. In ya faɗi wani dalili ya faɗi inda ya ciro dalilin da ya faɗa, da kuma a rubuce da reference yadda duk wanda ya karanta zai iya komawa zuwa ga asalin inda aka ciro magana, saboda addini dan dalili ne. Al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.